A labaran na barka da su ba za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙirƙiri wasu sabbin ma'aikatu. Mutane 130 ne aka kwantar kan gadon asibiti sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo a nan Kano, yayin da gwamnati ta fara rigakafin cutar. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya alkawarin farfado da martabar jam'iyyar APC. Da ƙetare kuwa, ƙasar Singapore ta yanke wata mata hukuncin kisa a karon farko cikin shekara 20. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da wasafiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma Hajji babbar rana, Ashura kenan, ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira ta biyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Makka zuwa Madina, 28 kenan ga watan Yuli na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Alamu na nuna da cewar shugaban kasa Bola Tinubu zai kirkire wasu sabbin ma'aikatu daga cikin waɗanda ake da su, kamar yadda shugaban ma'aikatansa Femi Gbajabiamila ya bayyana a daren jiya a birnin tarayya Abuja. Gbajabiamila ya ce shugaban ƙasar na son ya baiwa kowace ma'aikata 'yancin gashin kanta. A yayin haka ne dai an fara tura zagayen farko na sunayen mutanen da ake sanadawa kan matsayin ministoci a jiya ga zauren majalisar dattawa, yayin da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar ya bayyana cewar za a tura ragowar sunayen mutane 13 da za a naɗa kan matsayin ministoci ga majalisar dattawa nan ba da jimawa ba. Ya kuma bayyana cewar daga cikin sunayen babu wanda aka nuna ma'aikatar da zai yi aiki a cikinta, wanda manufar yin hakan shine baiwa majalisar damar yin nazari na tsanaki akan sunayen da aka tura mata.
To a wani ɓangaren kuma, a jiya ne shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya karanta jerin sunayen mutane da fadar shugaban ƙasa na tura majalisar da ake son naɗa su kan matsayin ministoci. Sunayen mutane 28 da aka fara tura wa majalisar sun haɗa da Abubakar Momo, sai Yusuf Maitama Tuggar da Ahmad Dangiwa, sai Hannatu Musawa da Chief Uche Nnaji da Dr. Betta Edu, sai Dr. Doris Aniche Uzoka da David Umahi da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Sauran sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Jigawa kenan, Badaru Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i da Eferife Efo, sai Nkiruka Onyejeocha da Olubunmi Tunji Ojo, sai Stella Okotete da Uju Kennedy da Ohanenye, sai Bello Muhammad Goronyo da Dele Alake da kuma Lateef Fagbemi. Ƙarshen sunayen farko na ministocin sun haɗa da Muhammad Idris da Olawale Edun da Wahid Adebayo, sai Iman Suleiman da Ibrahim da Farfesa Alfati da Farfesa Joseph Utsev da Sanata Abubakar Kyari da Sanata John Eno da kuma Sanata Sani Abubakar Ɗanladi.
A nan kuma, a ranar Litinin mai zuwa ce majalisar dattawa za ta fara aikin tantance sunayen mutanen da shugaban kasa Bola Tinubu ya tura mata domin naɗa su kan matsayin ministoci. Mai magana da yawun zauren majalisar, Sanata Yemi Adaramodu mai wakiltar Edo ta Gabas, ya ce majalisar ta jingine dukkanin wasu ayyukanta domin fara tantance sunayen mutanen. Ya kara da cewar za a fara aikin tantancewar da ne da ƙarfe 11 na safe ranar Litinin, yayin da kuma ragowar ranakun za a riƙa fara aiki daga ƙarfe 10 na safe. Ya bayyana cewar 'yan majalisar za su saurari mutanen da kunnen basira domin jin irin manufofin da suka sanya a gaba.
To wani labarin kuma, sabon shugaban hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara, Injiniya Sani Bala Ɗanbatta, ya ce jihar Kano na fuskantar gibi sama da megawatt 550 na makamashin lantarki a kowace rana domin ayyukan masana'antu da bukatun yau da kullum na al'umma. Injiniya Sani Bala ya bayyana haka ne lokacin da yake kama aiki a matsayin sabon shugaban hukumar, bai ba naɗa shi akan matsayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Ya ce abin takaici ne yadda yanzu Kano take samun megawatt 119 ko 120 ko kuma megawatt 200, duk da buƙatar megawatt sama da 750 da ake da ita, wanda hakan ke kawo koma baya ga ci gaban tattalin arzikin jihar Kano da na al'umma baki ɗaya.
A dai
Da hasken rana, muna da dams wanda za ka iya amfani da shi ka samar da wuta, sannan kuma muna da yanayi na iska da take kadawa wanda shi ma za a iya amfani da shi a samar da wutar lantarki. Za mu ba wa gwamnati shawara, wanda kuma muna da kyakkyawan yaƙinin gwamnati za ta ji kokenmu, za ta ji koken al'ummar karkara, mu yi amfani da wannan dama mu samar da wutar lantarki mai zaman kanta da mutanen karkara.
Sai dai ya sha alwashin cike gibin ta hanyar albarkatun rana da iska da kuma ruwa da Allah ya albarkaci Kano da su. Sabon shugaban hukumar ya ko buƙaci addu'o'in al'ummar Kano da nufin tabbatar da nasarar da aka sanya gaba, ta da yin kira ga masu zuba jari shigo ɓangaren samar da lantarki a jihar Kano.
A dai cikin labaran, gwamnatin jihar Kano ta samar da wasu cibiyoyin kula da masu cutar mashaƙo guda uku a jihar nan, a yayin da waɗanda suka kama da cutar ya haura mutane 130. Kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Yusuf, shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis. Ya ce gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin daƙile bazuwar cutar. Kazalika ya ce zuwa ranar Litinin mutane sama da 130 ne aka kwantar akan gadon asibitoci saboda kamuwa da cutar, a yayin da ake ci gaba da karuwa. Kazalika kwamishinan na lafiya na jihar Kano ya koka da cewar jihar kamar Kano bai kamata a ce tana fama da irin wannan cuta ba, idan inda ya zargi tsohuwar gwamnati da rashin yin rigakafi ga jama'ar jihar nan.
To wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da sake buɗe cibiyoyin koyon sana'o'in dogaro da kai har guda 26 da gwamnatin da ta gabata ta rufe su. Kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Kano, Alhaji Marwan Ahmad, ya bayyana cewa an samar da cibiyoyin ne a zamanin tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin ganin mata da matasa sun koyi sana'o'i daban-daban. Ya kara da cewar cibiyoyin za su taka muhimmin rawa wajen magance matsalar shaye-shaye da sata a jihar Kano. Ya ko bayyana cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci 'yan kwangilar da suke aikin shimfiɗa titi mai tsawon kilomita 5 a ɗaukacin ƙananan hukumomin Kano 44 da su dawo bakin aikin su ba tare da ɓata lokaci ba. Haka zalika ya ce an dawo ci gaba da aikin ruwan Jakara da ke cikin birnin Kano, wanda shi ma tsohuwar gwamnati ta yi fatali da shi.
A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya alkawarin farfado da martabar jam'iyyar APC. Ganduje ya bayyana hakan ne a Abuja a lokacin da yake karɓar bakuncin wata ƙungiyar masu goyon bayan jam'iyyar APC ta ƙasa, gabanin sanar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa a hukumance. Kazalika ya bayyana takaicinsa dangane da murabus ɗin da Salihu Lukman ya yi da kakan matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa mai kula da shiyar arewa maso yamma. A cewarsa bai kamata ya sauka daga kan kujerar ba, kasancewar yana faɗar ra'ayinsa ne ga jama'a kan ƙalubalantar ɗora Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa.
To nan kuma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi watsi da buƙatar hukumar tsaro ta farin kaya DSS, wadda ke neman a bata damar ci gaba da tsare dakataccen gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele har nan da zuwa makonni 2 masu zuwa. Mai shari'a Hamza Ma'azu ya bayyana buƙatar a matsayin cin fuska ga hurumin da kotu ke da shi. Hukumar DSS ta ƙarƙashin lauyoyinta sun shigar da ƙarar ne gaban kotu saboda wasu hujjoji da suka gabatar. Sabuwar buƙatar da hukumar tsaro ta farin kaya ta shigar ta biyo bayan sake damƙe Godwin Emefiele da ta harabar babbar kotun tare da ke Lagos, wadda ta bada umarnin ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali zuwa lokacin da zai cika sharɗan ba da shi beli.
A wani labarin kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada aniyar Najeriya na farfaɗo da kamfanin samar da karafan sanholama na Najeriya ta hanyar haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Bayan haka na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin mataimakin shugaban ƙasa Olushola Abiola ya fitar a ranar Alhamis bayan ziyarar da mataimakin shugaban ƙasar ya kai ƙasar Rasha. Shettima ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a birnin St. Petersburg, babban birnin ƙasar, inda a halin yanzu shi ke wakiltar shugaba Bola Tinubu a taron Rasha da ƙasashen Afirka da ake yi.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 a Jakara da kuma cediyar 'yan gurasa nan birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Kuma ku leƙa shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. To daga ƙetare kuwa, da safiyar yau ne ƙasar Singapore ta yanke hukuncin kisa kan wata mata a karan farko cikin shekara 20, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka tabbatar. An samu Sari Dewi Jimani, yar shekara ƙasar Singapore mai shekara 45, da laifin safarar gram 30 na tabar a shekarar 2018. Ita ce mace ta biyu da aka yanke hukuncin kisa a wannan mako. Ƙasar Singapore tana da wasu tsauraran dokokin yaƙi da muggan ƙwayoyi a duniya, wanda ta ce ya zama wajibi ta aiki da su domin kare lafiyar al'ummarta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar gudanar da kamfanin tace mai na Dangote, matatar mai ta Dangote kenan, su musanta wasu rahotanni da ake yadawa cewa sun ɗauki hayar waɗansu ma'aikata su akalla 11,000 daga ƙasar India, inda rahotanni suka bayyana cewa sun yi watsi da matasan Najeriya da ke buƙatar ayyukan yi. To sai dai a lokacin da yake mai da martani, wani daraktan sadarwa a kamfanin, Anthony Chiejina, ya bayyana cewa rahotannin na kanzon kurege ne, inda ce an rubuta ne domin a ɓata sunan kamfanin na Dangote, inda bayyana cewa domin kuwa ba a rubuta adadin 'yan Najeriya da suke aiki a halin yanzu a ƙarƙashin kamfanin ba, inda bai cewa sakamakon yanayin yadda ake so matatar manta kasance shi sa ake buƙatar masana da kuma ma'aikata daga sassa daban-daban na duniya, inda Chiejina ya bayyana cewa akwai aƙalla 'yan Najeriya sama da 30,000 waɗanda suke ayyuka daban-daban yayin da ake ci gaba da ƙoƙari domin ganin an kammala matatar manta Dangote, wanda ya bayyana cewa al'ummar ƙasar India da ke aiki a wurin ba su haura 6,400 ba, inda bayyana cewa sannan akwai ma'aikata daga ƙasar China su 3,250.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, 'yar wasa Romina Nunes ta samu nasarar jefa ƙwallo a raga wasan da ƙasar ta suka fafata kenan tsakanin Argentina da kuma ƙasar Afirka ta Kudu, inda aka tashi wasa 2-2 a ci gaba da buga wasan cin kofin ƙwallon kafar mata na duniya da ake yanzu haka. Argentina dai tana kai goro ta kai mari domin ganin ta samu nasara kan ƙasashen Afirka da suke tasowa a wasan, yayin da ita kuma ƙasar Afirka ta Kudu take ƙoƙarin ganin ta samu nasara a karon farko cikin wannan gasa. Sai dai kuma Argentina har yanzu tana ci gaba da matsakaimi a wannan gasa da ake fafatawa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da Allah, Wudil da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin shida akan ma'aunin Celsius 32, yayin da birnin tarayya Abuja da Okene da ke jihar Kogi za su kasance cikin yanayin shida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 31, yayin da birnin Ibadan da ke jihar Oyo da Ikejin jihar Lagos za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana da Maradi da ke jamhuriyar Nijar za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 30 da 34.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta 28 ga watan Yulin 2015, hukumar shi jarabawar WAEC ta yi barazanar riƙe sakamakon jarabawar wasu dubban ɗalibai da suka fito daga jihohi 19 na Najeriya saboda rashin biyan su kuɗin rajistar jarabawar ɗaliban daga gwamnatocin jihohinsu. Haka zalika, a rana irin ta 28 ga watan Yulin 2013, wani fitaccen kwamandan 'yan sintiri a yankin arewacin ƙasar nan mai suna Aliko Musa tare da 'yan tawagarsa suka shiga wasu ƙauyuka domin farautar mayaƙan Boko Haram. Sai dai ko mayaƙan sun darfafe su tare da halaka jami'an sintiri biyar daga cikinsu da kuma farar hula guda 20. A rana mai kamar ta 28 ga watan Yulin 2009, aka buɗe wani banki a birnin Darussalam na ƙasar Tanzania domin tallafawa mata wajen yin ajiya da kuma ƙarfafa masu gwiwa wajen yin kasuwanci. Daga ƙarshe, a rana mai kamar ta 28 ga watan Yulin 1978, ƙasashen Amurka da Canada da Burtaniya suka shawarci 'yan ƙasashen su da suka gaggauta ficewa daga Lebanon sakamakon ƙaruwar hare-haren da Siriya take kai wa mabiya addinin Kirista a ƙasar. Rankatakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙirƙiri wasu sabbin ma'aikatu. Wasu mutane 130 ne ke kwanci a gadon asibiti sakamakon kamuwa da cutar mashako a nan jihar Kano, yayin da gwamnati ta fara rigakafin cutar. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin farfado da martabar jam'iyyar APC. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Singapore ta yankewa wata mata hukuncin kisa a karon farko cikin shekara 20.